Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mom ta gyara zamanta tare da fuskantar sosai cikin nutsuwa da damuwa ta ce, "Yanzu wata 2 kenan cikin abin da scanning ya nuna kenan, cikin ne ta haɗu da shi ba mai laulayi ba." Ya faɗa yana zaro wata takarda a aljihun shi yana dubawa. Cikin tsananin damuwa da ɓacin rai Mom ta kalli Darta ta ce, "Ina so a zubar da shi." Ta faɗa mishi a nutse tana sake tsare shi da wani irin kallo. Kallon ta da Bilal ya cikin nazarin zancenta domin shi ne family doctor ɗinsu, wanda ya zama kamar ɗan gida a family ɗin. Don komai na gidan da shi ake yi, kuma ya san cewa Mom ba ta ƙaunar auren Khalil ɗin. Cikin nutsuwa ya ce, "Amma Hajiya Ramlat, ina ganin cire cikin nan ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ne ma." Girgiza kai Mom ta cike da takaici da damuwa, ta yi saurin katse shi cike da bada umarni ta ce, "A cire shi kawai, shine abin da nake so yanzu." Kallon ta ta yi cikin nazari kafin ya duka ya ɗauki kit ɗin shi ya zaro wata fefa da alƙalami yana faɗin, "Zan rubuta allura ɗin da zaki ba da a siyo yanzu a famasi." Ƙarar turo ƙofar falon ne ya sa su Mom saurin kallon bakin ƙofar cikin tsoro da razani. Shigowar Zee ne ya sa Mom saurin dafe ƙirjinta tare da sakin wata doguwar ajiyar zuciya tana faɗin, "Haba daughter, shigowa babu excuse, wallahi kin bani tsoro." Wani mugun kallon ƙasan ido ta yi wa Mom ɗin tare da neman waje ta zauna tana warware naɗin ɗankwalinta. Ta baza gashin dokin kanta tana faɗin, "Wani shirme na ji Mom kina niyyar yi, da ban yi niyyar shigowa ba." Ido Mom ta ware tare da cewa, "Ba dai kin ji ba." Tsaki dai tare da gyara wuyan rigarta ta kalli Dr. Bilal da har lokacin bai gama dawowa cikin nutsuwar shi ba. "Darta, Khalil ya san da cikin?" Kai Darta ya girgiza alama a'a. Wani shi'umin murmushi ce tare da kallon Mom ta ce, "Alhamdulillahi. Hajiya, lokaci yayi da za mu fara aikin mu." Mom da ta buɗe baki tana kallon ta ce, "Ban gane ba, ki yi mini bayani." Wani fari da ido ta yi sannan ta yi ƙasa da cingam ɗin bakinta ta sake fuskantar da Bilal ta ce, "Darta, oya, ka kirawo Khalil ka gaya mishi matar shi tana ɗauke da ciki." A razana Mom ta ce, "Zee, wani irin shashanci ne wannan?" Wani kallo zai je wa Mom ɗin tare da ɗauki mata tare da ɗaga mata gira ɗaya, sannan ta amsa mata da, Ki rabu da ni mana Hajiya, ki sha mamaki, dan na fuskanci ke gajeren tunani gare ki. Darta, ka kira shi yanzu ka yi mishi albashir kafin mu shiga plan ɗinmu." Ta ƙarasa faɗa tana kallon Darta ɗin. Darta Bilal ya kalli Mom yana jiran umarninta. Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ɗaga mishi kai alamar da kira ɗin. Hankici ya zaro a aljihun shi ya shiga goge zufar da ta karyo mishi. Sannan ya ɗauki wayar shi ya duba ya ga miss call ɗin Khalil rututu saboda ya sa wayar shi a silent. Gyara zama ya yi tare da gyaran murya ya latsa kiran Khalil ɗin. Tana fara shiga Mom ta yi ƙasa da murya ta ce, "Saka a hands free." Bai fi shiga biyu ba Khalil ya ɗauka, ko tsaya sauraron sallamar Darta ɗin bai yi mishi ba. Cikin damuwa ya ce, "Darta, ya jikin nata?" Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Congrats my friend. Za ka kusa zama baba. Khalil, ka kusa zama baba insha Allah," ya ƙarasa faɗa yana dariya. Su Mom ne suka zabgawa Darta ɗin harara cike da rashin fahimtar maganar da Darta ɗin ya yi. Khalil ya ce, "Darta, ban gane me kake son faɗa ba, ni fa ban gane ba, ka fito kai min magana. Me ke damun matata?" Ya tambaye shi a ɗan hargitse. Dariya Darta yana kallon su Mom fuskar su duk a tamke, sai zuba mishi harara suke yi. Ya ce, "Saudat tana da ciki na wata 2." Wata irin kabbara Khalil ya saki cikin wani zallar farin ciki da muryar shi ta bayyana ya ce, "Da gaske dakta, baby na tana da ciki?" "Ƙwarai kuwa," Darta ya faɗa yana dariya. "Kai, alhamdulillah, na gode Allah. Ka ce na kusa zama baba. Wayyo Allah na, alhamdulillah." Ya ƙarasa faɗa yana murna. "Ina take ne?" Khalil ya faɗa. "Yanzu ta samu bacci, na saka mata ƙarin ruwa saboda aman da ta yi. Na gode sosai. Ka kira Lubuna don Allah ka gaya mata ka ce ta je ta kula min da ita."
Sannan ka ce ina sannan zan baka kyauta mai tsoka idan na dawo insha Allah, ya faɗa cikin murna. Zai je ƙasa da murya ta ce ka ce mishi da matsala. Darta ya yi mata alama da hannu bai ji ba. Ta ɗaga mishi harara tana gaya. Ta saka mishi harara tana yi mishi alama da hannu. Ganin ba zai gane ba ya sa mum ta yi mishi alamar ya katse wayar. Darta ya fara alamar bai ji ba yana faɗin hello hello Khalil bana jin ka fa. Sai ya katse wayar. Wai kai Bilal wani irin kunne ne gare ka? Cewa fa aka yi ka ce da matsala. Sai ka kuma kiran shi, Zai ta faɗa mishi cikin jin haushi tana hararar shi. To wai ni ina zan sa kaina ne? Ke kina magana ita tana magana shi ma yana yi mini. Haba, ya faɗa cikin ɓacin rai. To an ji, ke zai faɗa mishi abin da zai faɗa mishi. Mom ta faɗa cikin ƙosawa da maganganunsu. Ƙasa ƙasa zai ce da muryarta ta fara karanto mishi abin da zai faɗa wa Khalil ɗin. Bayan kwana 5, jikin Saudat babu daɗi sosai saboda yadda take fama da ciwon mara da ciwon kafa ga amai da take fama da shi. Ko ruwa ta sha sai ta yi da gaske yake zama. Khalil duk inda yake hankalin shi na kan Saudat ɗin shi, gashi yana son zuwa amma aikuna sun yi mishi yawa. Hakan ne yasa bai samu damar zuwa ba. Amma fa hankalin shi gaba ɗaya yana kan Saudat da cikinta saboda yadda take fama da ciwo ga kuma abin da dakta ya faɗa mishi akan Saudat ɗin. Hakan ne yasa san ba shi da wata kwanciyar hankali. Ga Lubna da yake tunanin za ta kula mishi da ita ba ta ƙasar. Tana ta faman shirin aurenta da wani ambasada a ƙasar Amerika. Man kuwa lokaci guda ta sanar mishi babu abin da ya shafe ta da cikinsa. Yau tun safe take kwance jikinta babu wani ƙwari don ko wanka bata iya yi ba. Don ba ma ta sha'awar yin wankan. Wayar ta ce a hannunta tana son ta kira gida ta sanar ko Salma ta zo ta ɗan zaunar mata kafin Khalil ɗin ya dawo. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar falon ne yasa ta ɗago ta zuba ƙofar ido. Sake ƙwanƙwasawa aka yi da ƙyar ta ce a shigo tana sake gyara zaman hijabinta. Dr. Bilal ne ya shigo riƙe da kit ɗinsa yana sallama. Kallon shi tai tana gyara zamanta sannan ta ce sannu da zuwa dakta. Yauwa sannu Saudat ya jikin? Ya faɗa yana zama. Dan ya mutsa fuska tai tare da cewa alhamdulillah. To Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu me yake miki ciwo, me yake damun ki? Kamar za ta yi kuka ta ce mara sai kuma rashin ƙwarin jiki. Kallon ta ya tare da cewa ayya Allah ya raba lafiya. Dole za ki zo can asibitin don a sake yi miki scanning a ga me yake kawo ciwon mara. Ƙwarin jiki kuma sai a hankali. Amma yanzu bari zan baki wasu magunguna ki sha insha Allahu za ki ji daidai. Gyar da gaɗa mishi tana kallon shi. Kwalin maganin ya zaro cikin akwatin tare da miƙa mata ya ce gashi guda huɗu ne a ciki duka za ki sha insha Allahu za ki ji da dama. Kafin gobe sai ki zo na duba matsalar ciwon marar. Kai ta sake ɗaga mishi tare da miƙewa ta amshi maganin tana mishi godiya. Miƙewa ya tare da yi mata sallama ya fita. Yana fita ta sauke ajiyar zuciya tare da duba kwalin maganin sosai. Na kusan minti 10 sannan ta miƙe ta buɗe firij ɗin ta ɗauko ruwa. Ta dawo ta zauna ta ɓalli maganin yadda ya ce. Ta yi bismillah tare da rintsa idonta ta haɗiye. Limshe ido ta yi a kan kujerar tare da ɗaura hannunta kan cikin nata. Sannan a hankali ta fara jin mararta ta ƙulle ta fara yi mata wani irin azababben ciwo. Tun tana danne ciwon tuna azabar ta fara wuce tunaninta. Ta sauko ƙasan tiles ɗin tana salati. Wasa-wasa sai abin ya ƙara gaba. Kawai salati take yi a cikin bakinta. Can ta fasa wata irin ƙara tana kiran Khalil. Wani irin nishi take yi tana hawaye kafin mai har ta zube ƙasa tana juye-juye. A hankali ta ji wani irin abu mai ɗumi yana bin ƙafarta. Cikin ƙarfin hali ta saka hannunta ta shafo jini. Idanuwa ta zaro cikin azabar ciwo nan take ta saki wani gigitaccen kuka. Lokaci guda ta fara fita a hayyacinta. Dishi-dishi ta fara gani numfashinta na fita a hankali kafin ka ce mene. Ta yi numfashin nata ya ɗauke tsam. Nan jikinta ya saki kamar babu rai a jikinta. Bayan awa ɗaya a nitse jikin shi duk ba wani ƙarfi sanye yake da wata dakakkiyar suit ya yi wani irin kyau. Fatar shi na wani irin ƙyallin hutu da jin daɗi. Sallama yayi yana faɗin hello my baby, love ɗinki ya dawo. Duk maganar shi ta tsaya cak gaban shi ya wani mugun bugawa. Wayar da ke riƙe a hannun shi ya saki cikin sauri ya nufe ta jikin shi na wani irin kyarma. Cikin wani matsanancin tsoro ya tallafo ta jikin shi yana kiran sunanta da ƙarfi.
Ganin yadda idanuwanta suka kakkafe ne ya sake hargitsa shi. A hankali idanuwansa suka sauka kan jinin da ke malala a ƙasa. Gabansa ne wani irin mummunan bugawa, ya haɗiye wani yawu mai ɗaci da fargaba. Ya ɗaga ta tsab ya yi hanyar fita waje. Nan ya hango kwalin maganin da ta sha da robar ruwa a ƙasa. Kallon kwalin maganin da sachet ɗin ya yi gabansa ya tsananta faɗuwa. Yana roƙon Allah kar ya sa abin da yake tunani ne ya faru. Dawowa ya kwashe kwalin maganin ya fita da sauri yana ɗauke da ita a hannun shi. Su Mom da ke zaune a falo ita da Zi da Jalila da kuma babban ɗanta Khalil, ganin yadda ya fito a hargitse yana ɗauke da Saudat da babu numfashi yasa suka miƙe da sauri. Amma ko inda suke bai kalla ba, ya fita da gudu yana ƙwalla direba kira. Ko ganin gaban shi baya yi sosai. Wani tsalle zai ta buga tare da rungume Mom cikin zallar farin ciki. Mom ita ma rungume ta ta cikin murna suka ce final. Sai kuma suka tafa gaba ɗaya suna murna. Private hospital na Dr. Bilal ya nufa da ita tare da wani gynae emergency ya yi da ita. Nan aka shigar da ita, dama tun a hanya ya kira Dr. Bilal ɗin ya sanar da shi. Bayan awa 2 ana abu ɗaya wajen ganin an ceto numfashinta, domin suna isa Dr. Bilal ya saurin yi mata wata allura wadda za ta tsayar da zubar jinin.
Domin dama maganin na zubar da jini ne ya bata.
Fitowa ya tare da wata likita mace sai nurses guda biyu. Khalil ya saurin bin bayan Dr. Bilal zuwa ofis ɗin shi. Sai da Dr. Bilal ya shiga ban ɗaki ya gyara jikinsa sannan ya fito ya samu Khalil da ke zaune yana jiran tsammani. Kallonsa Dr. Bilal ya tare da gyara zaman gilas ɗin sannan ya ce, "Ina mai matuƙar baka haƙuri Mr. Maina. Mun kasa samun ceto bebin taka saboda maganin da ta sha mai ƙarfi ne." Miƙa masa kwalin maganin ɗin Khalil ya jikin shi har rawa yake. Karɓa da Dr. Bilal ya tare da kallon kwalin yana jujjuya ya fara girgiza kai, fuskar shi babu walwala. Sannan ya kalli Khalil da shi ma Dakta ɗin yake kallo kamar idanuwan shi za su faɗo. Cike da takaici da Bilal ya ce, "Wannan maganin bai dace mai ciki ta sha ba saboda." A zuciya ya miƙe tare da buga tebur ɗin Dakta da ƙarfi ya ce, "Kana so ka ce wannan maganin ba kai ka bata ba? Shi ne ta sha shi kuma bai dace da masu ciki ba?" Shi ma Dr. Bilal ɗin cikin damuwa ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ka tsaya ka ji abin da nake so in gaya maka. Ba ni na sha ba, ni na bata maganin nan ba, maybe a cikin magungunan da ta zo da su ne." Dakatar da shi ya a fusace ce, "Ba ta so ne kuma shi yasa za ta zubar? Ai sai ta faɗa mini." Ya ƙarasa faɗa da jan wani irin tsaki tare da barin ofis ɗin a fusace, zuciyar shi na wani irin tururin baƙin ciki da ɓacin rai. Ko ta kanta bai ba ya samu direba suka kama hanyar gida. Lokaci guda kuma ya ji wani hawaye masu ɗumi suna zubo mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.